Wannan bawan Allah yana tambaya, yana cewa ina so a yi mana bayani dangane da hukuncin da kuma yadda ya kamata a tsayar da gemu a bisa sunna. Na farko, gemu yana cikin halitta ta ɗan adam ɗa namiji. Ma'ana yadda ɗa namiji Allah yi shi, cikan kamalarsa da halittarsa shine yana da gemu. Ina fatan kuna fahimta. Akwai gashi da aka ce a ciccire a jiki, gashin gaba, gashin hamata da gashin kai, duk wannan ya halatta a aske su a rage su a shari'a. Amma gashin gemu baya cikin gashin da aka ce a cire shi. Sai kuma gashin baki da annabi shi ma ya ce a dandatse shi. So me tsaye da gemu shine a bashi, idan ya tsiro a bashi, a gyara shi, shine kamalar ɗan adam. Saboda dalilai kamar haka. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana faɗa cewa wa liha warku shawarib, ya ku al'ummata, ku cika gemunku, ku cika gemu, kun ga ku tauye shi kenan. Ku cika gemu, warku shawarib, ku dandatse gashin baki. Kaga wannan umarni ne na annabi. Malamai suka ce idan annabi ya umarni dole ne a bi. Ku cika gemu, ku dandatse gashin baki. Sannan malamai suka ce cire gemu kama ne da mata. Cire gemu kama ne da mata, kamar kana ƙoƙarin ka sa kanka ne a layin mata, kai kuma ba mace ba. So kuma manzon Allah ya haramta kamanceceniya da mata, shi yasa ma ya la'anci 'yan daudu. Ya ce la'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa wa la'anallahu almutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza da suke ƙoƙarin kamanceceniya da mata. Namiji yayi ƙoƙarin ya rinka sifa irin ta mace, magana irin ta mace, sanya sutura irin na mace, ko fitowa mazhar yanayi ko mode of dress ɗinsa irin na mace, wannan tsinuwa ne a kai. Sannan kuma Allah ya la'anci macen da take ƙoƙari ta mai da kanta mai namiji. To sai malamai suke kawo wannan hadisin cikin tsoratarwa wajen aske gemu da yanke gemu. Sannan abu na uku, tun da Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da arna da musulmi sun yi bayanin sifar annabi, dukkansu sun yi bayanin manzan Allah yana da gemu. Ba wanda ya ce annabi bai da gemu. Wannan da ɗan ahlus sunna da ɗan bid'a da na sama da na ƙasa da na gefe da na ko'ina, kowa ya yarda annabi yana da gemu. Har ma aka ce ana gane karatun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah, karatunsa na azahar da la'asar da motsin gemunsa. Suna baya fa, amma suke ganin haɓarsa da faɗin gemunsa yana kaɗawa yana kaiwa da komowa. So cika gemu sunna ne, kuma addini ne, kuma ibada ne. Allahumma illa wanda yake cikin larura. Akwai waɗanda suna da ciwo ba a sani ba. Kar duk wanda kaga ya aski gemu ka ɗauka ko baya son sunna ne. La, akwai wanda larura ta sa, akwai wanda yanayin aikinsa ne. Yanayin aiki kaga nan ba laifin shi ba ne, laifin ma'aikatacci ko laifin gwamnatin ne da ta sanya ba za a bar gemu ba. So wannan kaga za ka yi masa uzuri, wala Allah lokacin da ya gama aikinsa kaga zai iya zuwa ya bari. Ala ayi hal, abu ne mai kyau kuma sunna ce mai ƙarfi barin gemu. Sai dai wanda bai bar gemu ba kar a ɗauka kuma ko ba shi da imani ne ko ba musulmin ƙwarai ba ne ko na makamancin wannan. A'a, lalle dai ya bar sunna mai ƙwari ta wajibi kuma tilas ne. Sannan akwai masu izgilanci wa masu gemu. Waɗannan ashaddu. Yin izgilanci da gemu yanzu ya fi yawa akan wato taɓa mara gemu. Yanzu kama ka aski gemun kama ka fi zaman lafiya a cikin mutane akan ka bar gemu. Wanda kuma the reverse is the case. Kaga an canja abin. Yawwa. So ba daidai ba ne yin izgilanci wa mutum don ya tsaye da gemu. Dan mutum ya tsaye da gemu a matsayinsa na musulmi kuma ya ce zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ka soke shi ba. In ka soke shi ka soke annabi ne. Ba na bar wannan gashin dan kawai ni ba, na bar ina tunawa dan annabi ya ce in bari, ko ba haka ba ne?
Kuma alal a bambance ni da matata, ko da daddare aka zo lalumawa a gane ni, ko ba haka ba ne ba? To ɗaya kenan. Sannan kuma kamala ce ta namiji, fuskar nan ta cika da gemun nan, abun kwarjini ne. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. So wannan dai shine, ina fatan za a bar gemu. Akwai kuma waɗanda suke zuwa suna shafa mai, bai lokacin zuwansu bai yi ba, yan gaba dai gaba dai sai ya shafa wai ya tsiro. To shi kuma wannan shari'a bata ɗora maka ba. Ba wanda ya ce ka je wai sai ka je ka ta shafa wani mai saboda wannan, saboda gemu. Gemu kamala ne a wuraren da ake da addini sosai, kuma ya kamata samarin mu abin nan. Na samu labari a mata, masha Allah tabarakallah, in ba ku wani cin hanci, an ce yanzu samari 'yan mata sun fi son mai gemu. Yarinya budurwa ta ga matashi da ɗan gemun nan, masha Allah, ɗan sabon fitowa ma. Allah nake gaya maka, ka san muna wa'azi wa mata kamar yadda muke muku, muna wa mata suna rubutowa. Dama yadda za gane a ce wallahi masha Allah da ɗan gemun sa wallahi. Kaga ka samu wani credit, ko ba ka ba ne ba? To in ba ku bari dan Allah ba, ko bari dan neman ka. Allah ya taimake mu. Shi kuma wannan ko wata mata ce ko shi wani ne ya rubuto ce wai dan Allah shin akwai wani fifiko ne tsakanin matan duniya da na aljanna? Eh, ƙwarai kuwa. In dai matsayi ne da daraja, an ce matan duniya sun fi. Ina fata ana fahimta. Matan duniya in dai sun shiga aljanna din, to suna da sama da hurul ain din. Yawwa. To amma tsarin halittarsu kuma daban ne gaskiya. Eh, wannan kuma na yi bayani kuma ba zan maimaita ba. Yawwa. Wannan ya ce Allah ya jarrabe su da mahaifiya wacce gaba ɗaya ta ba ta so a gaya mata gaskiya kuma ba ta so a yi mata nasiha. Ya ce tana aikata abubuwa na laifi, amma su suna tausaya mata a matsayinsu na 'ya'yanta. Idan suka yi mata nasiha kawai sai ta ce wallahi sai ta tsine musu albarka. To wai me ya kamata su yi? Ya kamata mutane su gane cewa ita tsinuwan nan fa tana aiki ne in an yi ta akan gaskiya. Yanzu dan mutum yana kan barna a matsayinsa na gaba da kai, sai kai ƙoƙarin gyara shi, a ƙoƙarin gyara shi sai ce ya tsine maka albarka, ba abin da zai same ka. Ai tsinuwar mai tasirin ta din shine Allah. To Allah aka sabawa, aka yi abin da ba daidai ba, kace a gyara, to kuma sai wani ya ce Allah ya tsine maka, to Allah kuma sai ya tsine ma? Bai zai tsine maka ba, ai aikin da kai ai Allah ne ya ce kai. So a nan gurin akwai abubuwan da iyaye wani lokacin suke wadda kuskure ne da ƙarancin fahimta. Haka kawai idan yaro ya saba ma, wai sai ka ce wai zan tsine maka. Sun ɗauki wannan abun a hannunsu, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ko kuma wani ɗan bid'a ya zo ya ziga ka saboda ɗanka yana zuwa masallacin sunna yana jin karatu, bai tafi gurin kallo ba, bai tafi gurin 'yan shaye-shaye ba, yana ɗaukar littafi yana zuwa karatu, wani malami yana koyar da shi Ƙur'ani, kawai sai wani ya zo ya ziga ka a ce ai ya zama ɗan izala, ko a ce ai ya zama ɗan sabon addini. Kawai sai ka kira yaron ka ce in baka daina zuwan nan ba sai na tsine ma. To kaga wannan bai da dalilin da zai hana ka ibada. Dan annabi ya faɗa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Addini fahimta ne, duk wanda ya ga ya gamsu da wata tafiya da hujja da dalili sai a ƙyale shi. Amma wani ya ce kai fa ba karatu kake zuwa ba, da baka zuwa karatu, da baka zuwa sallah, da majalisa kake zama, yanzu Allah ya ganar da kai kana tafiya dan wurin karatu, magariba ka da isha'in ka, Allah ya taimake ka kafi ƙarfin zuciyarka, a sati kana zuwa wani wuri ka bawa Allah lokacin ka. Kawai sai wani ya zagaya ya je samu mahaifinka ya ce to mutumin ka fa ya fara zuwa wurin mutanen nan zai halaka. Kawai sai a zuga babanka. Ni ne da yawa bana ganin laifin iyayen, zuga su ake. Sai wani ya zo ya zuga mahaifinka ya ce wallahi Alhaji ɗanka zai jawo ma bala'i. Kuma ba mamaki fa akwai mashayi a gidan amma ba a mai magana ba, akwai ɓarawo ba a yi mai magana ba, akwai mai mene ba a yi masa magana ba. To wannan dan ya ce zai tsine maka, zai la'ance ka, wannan tsinuwar da la'antar ba za ta yi ba. Amma duk da haka ka zama mai siyasa, ka zama mai iya magana, kar ka zama baka da tsari. In yayi ƙoƙarin yi ma faɗa sai kai ƙoƙarin fahimtar da shi ya gane. Ina fatan kana fahimta. Akwai lokacin da wallahi ba yanda zai da kai, in ka girma ka kai wani Munzali, ka yi iyali, ka yi gidanka, ya san ma ina kake sallah, ya san ma ina kake zuwa karatu.
Kai ƙoƙari ka nuna masa rayuwa a wannan lokacin mutum bai da commitment na addini hadari ne. Wallahi malam, a ce a waye gari gaba ɗaya rayuwarka baka fashin zuwa kasuwa fa. Ka tsaya ka yi tunani dan uwana, kullum sai ka je kasuwa. Akwai wani abokina dan kasuwa ne a nan yana abin nan, nace wai kai ni baka zuwa, baka gajiya zuwa kasuwan nan? Ko ran sallah wallahi sai ya je kasuwa. Kasuwa ya ce wallahi malam ba a gajiya. Amma masallaci karatu kuma zai ta fashin sa lokacin da ya ga dama. To Allah ya rataye zukatanmu muna son saboda kuɗi ko? To yanzu dan Allah malam, kana zuwa kasuwan nan kullum ko kana zuwa wurin aiki kullum, to ba za kuma kai ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka a ce a sati kana da dan wurin karatu kuma da kake zuwa ba ka dan samu gyaran imaninka, ka dan samu yadda za a seta maka addininka? Kai yanzu kawai kai ta rayuwa baka da wani malami da kake zama a ƙarƙashinsa kana sauraron ilimi, dan Allah. Amma fa kana da likita da rashin lafiya kama ko iyalinka fa kana da likita da kake buga masa waya, amma baka da malamin addini, baka da shi. Akwai wanda bai da alaka da addini gaba ɗaya, wani ko Qur'ani bai da shi wallahi tallahi a ɗakinsa a matsayinsa na musulmi wallahi bai da Qur'ani. Qur'ani izo 60 wallahi bai da shi saboda bai karantawa. Yanzu ya kamata mu yi wannan rayuwar ba daidai ba ne. So ya kamata mutum ya tsaya wa kansa lissafi, ana taɓa can ana taɓa nan, sai ka ɗan yi wa kanka tsari. So ka zama mai hikima da basira wajen mu'amala da iyayenka, ka ba ta haƙuri, kar ku ƙyale ta tana ɓarna, don za ku yi baƙin ciki ranar da ta mutu tana aikata wannan ɓarnar. Yanzu akwai wanda aka zo aka yi min fatawa, ita mace ce, mace ce bara ce tsohuwa ba, uwar wata ce, gashi ta girma da mutunci da komai, amma kuma har yanzu bata daina abin yara ba, da 'ya'ya da komai, amma kuma tana fita ana lalata da ita. Da 'ya'yanta sun girma, 'ya'yanta 'yan mata sun kai munzalin aure, 'ya'yan sun ki auruwa, ba dan komai ba saboda tana yawo. Yanzu yanzu a zo da mota a ɗauke ta a tafi da ita, ba daɗi. 'Ya'yan nan suna gani abun ya gagara, sun yi sun yi sun yi sun yi ina. Akwai wallahi yaron da ya zo yana kuka yake ce wallahi malam mahaifiyata karuwa ce, wallahi wallahi malam ni da shi ce wallahi malam karuwanci take, ni na san karuwanci take. Shi malam ya zan yi da ita, kuma wallahi ita ce ta haife ni, sun rabu da babana amma ta shiga karuwanci, malam ya zan da ita, wallahi malam ne shi yake gaya mu wannan. To malam ya mutum zai da wannan jarabawar ba ta da daɗi, wani abun an gaya ma wato kai Allah ya sauke. So gaskiya tsakani da Allah, iyayenmu suna da haƙƙi akan mu, mu ɗora su akan daidai. So wannan tsinuwa ko wannan la'anta bai zai ba. Kuma maganar idan ya zama kai taka ba ta da amfani, ka wakilta wani mana, ka sa yayanka ko wani babanka ko wani babbanka ko wani ɗan uwanka a taimaka, a je a yi abin nan, a je a what do you call it, a je a yi masa nasiha. Kwanan nan wata ɗaliba bil munasaba ita ma ta zo ta same ni, take cewa ta yi mafarki ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saƙon da annabi ya gaya mata a mafarkinta, ba wai na ce mafarkinta gaskiya ba ne, fatawa ce aka tambaye ni nake ba ku labari, hikaya nake muku. Abinda annabi ya ce mata ta je ta gaya wa mahaifinta fa ya fai adalci a tsakanin 'ya'yansa, ya daina zalunci. Kawai ta yana gama mata wannan abin kurun ta farka ta daina ganin annabin. Ta ce wannan abin ya dame ta, ya dame ta, tana murna ta ga annabi kuma amma tana bakin cikin ga saƙon da baban annabi ya gaya mata gaya babanta. Me yake faruwa? Ta ce eh gaskiya ne, daman kuma akwai wannan 'yar matsalar, akwai babban yayansu da manya-manyan haka su suka rubdugu akan dukiyar uban, je su sayi motocin da suka ga dama da kuɗin uban, sauran na ƙasa kuma in sun ci sa'a wani lokaci in sun yi surutu aiko musu 5,000 su rarraba 2,500 biyar ko 1,000 ko 3,000. Shi kuma babban yaya ya gina gida, ya sayi mota sabuwa, ya kai matarsa umra, ƙannan matarsa ya yi musu kaza, ka gane ko, yana ta harka yana ta mu'amala, kuma duk da kuɗin uban. Uban zai ce a je a yi kaza, ko banki za a je, shi babban yaya sai je ɗauko kuɗi. So idan an yi uban ya aika ya ce a raba musu dubu ɗari ɗari 'ya'yan mata ko ƙannai, sai ya ba su 30,000 30,000 ya soke. Kuma suna jin tsoronsa, ba sa iya zuwa su je su gaya uban malam. To hatta kai ga wasu sun haƙura suna gaya uban, sai ya rinka cewa ku yi haƙuri yayanku ne, ya za a yi, shi ne babanku. To abin yana damun su. Ta ce tabbas wannan abin yana faruwa, amma tana jin tsoron in ta gaya wa uban ba ta san hukuncin da zai biyo baya ba, ya za ta yi? Kai yanzu me za ka ce mata?
Ta je ko kar ta je? Na farko zai shiga tsoro, amma kuma tsoron zai sa ya gyara. Kun san wannan matsalar fa akwai ta, ana yin ta a garin nan. Babban yaya ya zama ya handame komai. Yawwa, saboda shi babban yaya ne, kuɗin uba yana wajensa, cek yana hannunsa, harkokin kuɗi duk suna hannunsa. Zai hau motar da ya ga dama, ya je ya auro yarinyar da ya ga dama. Gidansa, abin da yake ci a gidansa, gidan uban ba a ci. Rigar da shi babban yayan yake sawa, uban ma baya sawa. Idan an zo ɗinkin sallah, kayan 'ya'yansa daban, kayan ƙannensa daban, kayan matarsa daban, kayan iyayensa mata daban. Akwai su suna nan da yawa suna wannan abu da yawa, kuma ana kawo wannan kukan. Kuma zalunci ne. Ba ka da yancin da za ka rungumi kuɗin mahaifinka kai ta masha'a da su, alhalin waɗanda kuke ciki ɗaya ko kuke uba ɗaya ko kuke ɗaki ɗaya, su ma yanda kake ɗa kuma su ma haka suke yaya. To ana wannan abu yana faruwa. To ni dai abin da na gaya mata a takaicen takaicewa, zai iya yiwa mafarkinta daidai ne, zai iya kuskure ne, amma dai mu kyautu zato mu ɗauka daidai ɗin ne. Wataƙila wa'azi ake so a yi wa uban. Idan ba za ta iya ba, ta rubuta takarda ta sa a kwamfuta a rubuta mata na da ambulan kawai, ta sa ta canza lamiri, ta ce wani makoci, wani dan uwa, wani na kusa da kai ya mafarki da manzo Allah, ya annabi ya ce a gaya maka ya adalci tsakanin 'ya'yanka. Na ce sai kuma ki san wa za ki aika ɗin, dan kar a je a tsare yaron a cewa ya ba da takarda. Kwarai kuwa. Muna fatan Allah gyara mana halin mu. Wannan bawan Allah yake cewa akwai wata ɗabi'a malam da mutane suke yi. Ɗabi'ar nan ana ce da ita al-istimna. Istimna shine mutanen da mutum da bai aure ba yake cikin gaggafar sha'awa, sai ya rinka amfani da gabansa, ya ta wasa da gaban shi har sai in ya zubar da mani sai ji daɗi. Wasa da gaba har mutum ya fitar da mani, sai kamar ya yi releasing. To ya ce an ce an ruwaito wani daga cikin malamai magabata yana yi. To yaya hukuncin wannan? To bai halatta ba, bai halatta ba. Kowaye ma aka ce ma yana yi din bai halatta ba. Kuma duk abin da yake annabi ya hana, to ya kamata a nisance shi. Wataƙila shi, wataƙila ko hadisin bai zo masa ba, ko kuma yana da wani uzurin da ni ban sani ba, kai baka sani ba. Akwai abin da za ga akwai nassin da ya hana, amma wani wataƙila yana da wani uzurin da yake ciki, Allahu alam, ba a sani ba. Yanzu shi Allah zai tambaya, kai Allah bai zai tambaye ka akan shi ba. So sai ka daina. Na taɓa karanta wasu maganganu na malamai da daɗewa akan wannan al-istimna ɗin, cikin illolin wasa da gaba har mutum ya fitar da maniyi. To kaɗan daga ciki shine, na farko yana sababa mutum ciwon gaba. Mutum a rayuwarsa, watakila ƙarshen rayuwarsa zai kamu da ciwon azzakari. To kaga ko yana da muni, ko asibiti aka je aka ce me yake damun ka, aka ce sai ka kwaɓe wandon ka likita ya gani, ai ka shiga tashin hankali, ba daɗi. To malamai masana da likitoci, malaman addini sun faɗa cewa yana jawo ciwon gaba, ciwon azzakari ga waɗanda suke wannan ɗabi'ar. Sannan na biyu, yana hana haihuwa. Lokacin da kake kakkaɗa wannan gaban naka har ya ta tashi yana kana fitar da wannan ɗin, to malamai suka ce sinadarin haihuwarka yana ta fita, kana zubar da shi, kuma yana tafiya kana wasting ɗinsa, saboda ko ba jikin mace yake shiga ba. Na uku, yana rage ƙarfin namiji, mugun rage ƙarfin namiji. Dan lafiyar namiji shine ya zama yana da quwwatul ilaj. Me quwwatul ilaj? Yana da ƙarfin da zai sadu da mace. Duk lokacin da namiji ya wayi garin ba zai iya saduwa da mace ba, to iya reni ya ƙare tsakaninsa da matarsa. Reni, saboda gaka gata tana da buƙatar ku alaƙar auren, amma baka da ƙarfi. Ƙarfin fa ba na tuwo ba ne, yawwa, ba ƙarfin tuwo ba ne. Kaga mutum ƙato da abin nan ka ɗauka ba dama ne shi. Wai akwai ƙaton da yake shirme ne, bai iya komai. So wata lafiya ce da Allah Ubangiji yake ba wa kowane ɗa namiji, shine lafiyarsa. Kuma dole sai mutum ya samu lafiyar gaba sannan ne zai iya saduwa da matarsa ya biya mata buƙata na shari'a ba tare ta ji ta yi wannan ba. To duk wanda ya ɓata samartakansa yana wannan, to yana rage wa gaban shi ƙarfi, saboda ya ta tayar da gabansa, ya ta tayar da gabansa har gaban ya gaji da tashi. Kuma in yin gaban nasa ya tashi kuma a banza, to sai ya zo ya masa illa a ƙarshen rayuwarsa. Bai zai iya biyan buƙatar matarsa ba, duk matan da ya aura sai sun gudu.
Akwai matar da ta yi fatawa take cewa idan sun zo da mijinta sai dai ta yi kuka shi ya kuka. Kullum idan ya zo gabansa da ita, yanda ka san wato hanji na tinkiya ko gaban a zakara, to haka gaban mijin yake zama. Yayi yayi ya sadu da ita, duk abin da za ta yi masa wallahi bai zai samu ƙarfin da zai iya saduwa da ita ba. Ta ce haka zai ta kuka yana zubar da hawa yana sharewa, ita ma tana kuka tana zubar da hawa tana sharewa, shikenan kuma har gari ya waye, ya samu matsala kenan. To wannan neman maganin sa ma tashi hankali ne, dan in ka je kafin ma ka yi wa mutum bayani ma kana cikin kunya, ya za a ce kaza. To kun ga akwai illa, ko ba a ja ma nasi ba, ba a ja ma ka hadisi ba, a ja ma aya ba, waye waye da sauransu, akwai illa. To jama'a suna yin wannan abu, musamman samari da suke cikin gafin balaga ba su yi aure ba, sai su rinka amfani da wannan, wai suna ganin wai ba su yi zina ba ko na makamancin wannan. Mutum ya je nemi aure, mutum ya je nemi aure. Akwai kuma waɗanda suke yi fitina, Allah ya sawaƙe, kun san ana ɓarna. Akwai wanda kuma suke sai mutum ya je samu mace, wai shi ba zai ji zina ba saboda yana jin tsoron wannan, tsoron kada ciwon kanjamau ya kama shi. Wannan wani ne wadda shi yana yi yake ba da labari, ya ce abin da suke shine sai namiji, Allah kiyaye mu malam, sai namiji ya je gidan mata, sai tara mata biyu mata uku, sai je ya tsirara, sai ya sa su zo su yi ta masa wasa da gaban shi, ta zubar da mani. In wannan ta gama biya ta, wannan ma ta gama biya ta, ya samu biyan buƙata. Akwai masu yin wannan da yawa, ina gaya maka da yawa. Wai kaga tunda Allah ya ce kar a yi zina, ai kaga shi bai je ya zina ba, amma bari ya je ya wancan abu. Wata barnar idan ana gaya maka ana yi ba ta da kyau. So ina baka shawara ya kai dan uwana, ka nisanci wannan abun. Kuma magana aure ɗin nan da kuke gani, kullum mutum ya tsaya ya duba wa kansa rayuwa abin da ya dace da shi. Wallahi auren nan ba ƙaramin rufin asiri ba ne ga mai addini fa, wanda yake da addini yake jin tsoron Allah. Wato Allah ya halicci ɗan adam iya da sha'awa, kuma ita ma mace Allah ya halicce tana da sha'awa. Yanda ka ga wato mayan ƙarfe ne, in ka ajiye mayan ƙarfe da ƙarfe ka ajiye su a nan, a hankali za ka ga yana matsawa, a hankali sai fa sun hadu, shine zaman lafiyar. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka Allah ya halicce mu. Kuma ku lura da wani abu, wannan sha'awar fa abin alfahari ne. Idan mutum ya ji bayi da sha'awa, to wallahi ya tafi ya nemi likita. Duk wanda ya ji bayi da sha'awa, shi ai bayi da sha'awa, ka sa wani ya shi bayi da sha'awa, to kana da matsala kenan. Sha'awar lafiya ce, lafiya ce. To amma sha'awar sai Allah ya jarrabe mu da ita, aka ce ka kashe ta a hanyar halal. Ga mata nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har huɗu. In ma da a ce al'amura suna tafiya daidai ma, har da ma kwarkwara, ko ba ka ba ne ba? Duka dan ka sauƙaƙa kai dai fa. Ka ga namiji ya jera mata huɗu halak malak nashi, dan me? Dan kare je ya barna. To wani yanzu gani yake wai in kai aure wai kai ka shiga matsala, wai gani ake ta wani aure kai to ai ka shiga matsala, ka shiga matsala. Wato tunda ka yi aure ka riga ka yi rijista, ka bi layin wahala. To amma kuma baka yi auren ba kuma kana bin 'ya'yan mutane, ana ta lalata 'yan mata. Bai yi aure ba amma kuma bai kame kansa da hira da 'ya'yan mutane ba. Ka je ka tsare 'yar mutane budurwa, ka ɓata mata lokaci, ka ɓata mata rayuwa. Kai da yake maye ne, har tsohuwa ma sai ka yi sha'awarta tunda maye ne kai. Wallahi akwai wanda har zawarawa yana saurayi amma yana bibiyar zawarawa saboda jarababban ya ce. Me zafi? Kuma na sha gaya muku ɗalibai wajen karatu, kun ga auren nan in mutum ya ga abu ya mai dugudugu kai cikin gari ne gurin zama da wahala. Akwai can wajen bacirawa bacirawan nan, wallahi tallahi kuwa akwai can hanya in ka shigo Kano ɗin nan wajen Mariri, kafin Maririn nan, wannan unguwannin farawa farawa nan da Malam Nasidi Nasidi ɗin nan, akwai wurare wallahi. Wallahi gida guda za ka samu a 25,000 a shekara guda, gida guda. Me ya zafi? Kai ma ɗan Kano ne. In garin Allah ya waye ka wanke roba roban ka kurin ka shigo gari ka zazzagaya da matarka a can, bai kuma ka ba? Kuma idan yar garin nan ta gagara, dan ana kuka dole mu ta wa'azi, ƴaƴan garin nan yanzu sun tsada, duk yar Kano tsada, yar Kano ita kuɗi sai kuɗi. Haka wani ya rubuta a Facebook ya ce matan Kano sai faɗin rai da shegen son kuɗi, na Bauchi kuma sai kaza da kaza kaza da sauransu. Idan ta gagara tsallaka ƙauyukan nan, na rantse da Allah ka gana ba zan faɗi sunan ƙauye ba, kar wani ya ce na faɗa abin ɗinsa.
Amma ni na sani, yawa muna zuwa wa'azuka ƙauyukan nan muna gani ga sunan malam 'ya'ya matan nan a ƙauye, masha Allah, wallahi wata in ka ganta yadda ka san ita ta yi kanta, amma matsalarta a ƙauye take. Wannan ka ɗauko ta malam ta ci abinci a garin nan ta gyaru. To shi kenan. A tsaya haka ko? Wannan yake cewa wai wani malami, shikenan barin bar magana haka dan kada abin nan. Saboda kowa ya tsaya wai sai dai ya aure wai yar garin nan, ka tafi ƙauye mana ka je ka samu wasu gasu nan. Sauƙi cikin sauƙi wallahi sai ka je ka samu. Kuma wani ya isa zo ma gadara, kai ma mata ne ka zo, an san daga ina ta taho. Sai wanka ka je ka bakin danja da ita, kai ma matar ka ne, ba shi kenan ba. Na'am? To wai wani malami wai ya bashi fatawa, ku ji wannan, wai wani malami wai ya bashi fatawa, wai ya ce wai kallon mata halal ne. To ni kuma yanzu so kake in ce maka me? Kaga wannan mai tambayan duk yanda aka yana cikin matsala ne wallahi. Saboda kaga ya mun tambaya akan hukuncin wannan fa duk akan sa ne bayani. Kuma yanzu ƙasa kuma hadda ɗan larabcin sa, wai wani malami wai ya ce masa ba haram ba ne kallon mata. Kai ka baro can an kashe ka baka gama mutuwa ba, ka tsallako nan gurin. So haram ne, alqur'ani ne ya ce kar a kalli mata. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Aya ce, shikenan, ba wani dogon turanci. Wannan ya ce me hukuncin rage shekaru saboda tafiya sabis, bautar ƙasa ko kuma wani dalili haka? To maganar bautar ƙasa ɗin nan dai kaga dai ba Allah ne ya ce aje a bauta ƙasa ba, an gane? Tsari ne na kowace daula, kowace ƙasa da sauransu. Kuma sai suka sa wasu shekaru, suka ce sai mai wannan shekarun zai je ya yi. A duniyance idan kai haka a tsarin su na su da suke wannan, kai haka za a ce ka ha'inci, bai kamata ka rage shekarun ko ka ƙara shekaru ba. To amma a wajen Allah, tunda ba aikin Allah ba ne, ni fa a fahimta ta ba nasi ba ne, ba aya ne ce ai, ba zuwa haji ba ne, ba zuwa umra ba ne, ba kaza ba da sauransu. A wajen Allah ni a wurina ni ban ga laifin shi ba. Me ban ga laifin? Saboda ba da nassin da zan ce haramun ne. Amma ba mamaki a ƙara gaba wani malamin ya iya cewa haram ne ko kuma halal ne. Kamar misalin watakila makaranta ne wani ya buɗe ko wata jami'a za a shiga, sai a ce ba wanda zai shiga sai mai shekara kaza da sauransu, kuma kai ka cancanta kana da wani abu, ko wani aiki ne za a ɗauka sai a ce sai mai shekara kaza, kuma ba wani dalili, kawai ra'ayi ne. Watakila a Turai aka je aka gano Turawa suna wannan, ko saboda jama'a sun musu yawa don su rage, sai aka ta kafa wannan dokokin da sauransu. Su a wajen masu aiki suka kama ka kayi ha'inci, amma a wajen Allah ba da dalilin da zan ja maka aya ko hadisi in ce ka aikata haram. To amma dai kyanta dai kar ka yi din dan ka zauna lafiya, shi ya fi maka sauƙi. Wannan kenan. So yan wani a nan za mu dakata. Muna mika ta'aziyya, ya kamata mu yi tun da farko, amma mun sati mun zo za mu yi ta farko. Muna yi muku ta'aziyya ga baki ɗayan ku, dukkan musulmin Najeriya gaba ɗaya da na duniya, dangane da wato ta'addanci da aka yi mana a satin da ya gabata na kashe ɗan uwa malami cikin malamai masu da'awa akan sunna, masu ƙoƙarin gaya mutane gaskiya iya daidai abin da Allah ya fahimtar da shi, shine Sheikh Muhammad Awwal Albani, mutumin Zaria. Muna fatan Allah ya ji kan Malam Awwal ya karɓi shahadarsa. Kuma ina ba ku haƙuri ga baki ɗayan ku, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku juriya da dangana. Dan duk wani mutum musulmi ya yi rashi, da wanda yake Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, tabbas an yi rashi. Dan ko wannan ba wai taɓa Ahlus sunna ba ne, taɓa musulmi ne ga baki ɗaya. Amma kuma za ku gane nan gaba kaɗan, ku gane cewa da musulunci ake faɗa, ba wai da Ahlus sunna ba. Saboda wasu sun naɗe hannu suna ganin abin bai shafe su ba, wasu ma har suna murna. Wani ma ya rubuta a Facebook yana alhamdulillah an rage mana waɗannan mutanen masu kaza da wayewa da sauransu. Alhamdulillah na ji daɗi. Wani ne ya faɗa, ya ce wai shi ɗan ɗariƙa ne, ya faɗi ɗariƙar da yake, ya faɗi maganganun. Kuma wani ɗan uwansa ya ce to in ɗariƙa ne ni na fi ka ɗariƙa. Ya ce wannan malamin a matsayina na ɗan ɗariƙa ni na ƙaru da shi, ina amfanuwa da shi, akwai inda nake ƙaruwa da shi, kuma musulmi ne, kuma mu a wurinmu 'yan ɗariƙa ba kafiri ba ne. So tun da an kashe ɗan uwan musulmi kuma dole Mu nuna baƙin cikinmu da damuwa da addu'a ta Allah tsine albarka ga wanda ya kashe shi. Ya ce kuma duk wanda ya yi amfani da sunan ɗariƙa ya ce ya yi murna akan kashe wannan, to kansa i wakilta ba kuma ɗariƙar i wakilta ba. To ana samun ɗaiɗaiku irin wannan, wannan abun ba shine ya dame mu ba. Amma dai ina so mutane su gane cewa wannan ina nuna mana wannan hanyar ɗin ita ce ta daidai. Wallahi, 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 rantsuwa tsakani da Allah, mutuwa akan wannan hanyar ba babu ribar da ta wuce ta. Alal aƙalli Ustaz, duk wanda ya kashe ka fa ya hutar da kai gaba ɗaya, zunubin ka an ɗebe an loda masa. Haka za ka je empty. To me fi riba? Kuma kaddarar Ubangiji malam, ba wanda isa ya ƙara kwana ɗaya ko biyu. Yau za ka mutu, ko dai a kashe ka, ko ka koma gida atishawa ta kar ka, ko kuma sauran gidanka cije ka, zazzaɓi ya kama ka kafin asubahi ka mutu, ko kuma mota ka ta kulikulin kubra ko rakiya ko hinde da kai ta kashe ka, ko typhoid ya kashe ka, ko ciwon malaria ya kashe ka, ko wani ɓarawo ya zo ya kashe ka, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Mutuwa ƙwaya ɗaya ce, amma sababban mutuwan suna da yawa, ko ba haka ba ne? Yawwa, mutuwa ƙwaya ɗaya ce, amma sababbanta menene? Suna da yawa. So dan wani ya mutu, wani ya daina murna wai wani ya mutu. Wallahi saboda kai ma kana hanya. Babana ya mutu, babanka ya mutu, kakana ya mutu, kakanka ya mutu. Ina suke? Suna ina? Da wannan masallacin nan da shekaru 70 da suka wuce ba waɗannan mutanen ba ne a nan. Masallacin ma za ka ce babu shi ko? Amma mutane suna rayuwa a garin, to ina suke yanzu? Ba sa nan. Ka zagaya ka gani, sun tafi. To mu ma ɗin nan za a zo lokacin daga baki ɗayan mu 'yan wannan zamanin za mu tafi, sai dai mu bar 'ya'yanmu da jikokin mu. To me da murna dan an kashe wani ɗan uwana? Kuma wannan malami, wallahi malamin masa murna, shi kan ya dace. Dama ya roki Allah tunda aka kashe Man Jafar, ya ce yana fatan Allah Ubangiji ya masa arziki da mutuwa irin ta Man Jafar. Ba lokaci, amma za mu zo kan wannan littafin, akwai bayani akan ashuhada. Na rantse da Allah, an yi bayanin wanda suka yi shahada, sai ka yi burin ina ma Allah ya taimake ka kai mutuwa ta shahada. Dan shahada, mutuwar shahada, annabi kansa sai da ya burin Allah ya taimake shi ya yi mutuwar shahada, a kashe shi kai ya mutu akan gadonsa. Haka annabi ya faɗa, ya ce ya yi burin lawadittu an uktal thumma uhya thumma uktal thumma uhya thumma uktal thumma uhya. Ya ce na yi burin wallahi, ya ce abin da na ga falalar da Allah ya tarar da ya tanadar wanda suka yi mutuwar shahada, ya ce wallahi na yi buri, hadisin Bukhari, ya ce na yi burin a ce kashe ni aka yi a rayuwata, na dawo a sake raya ni, in zo duniya an sake a kashe ni kuma du in daɗa dawowa kuma du a daɗa raya ni kuma a kashe ni. Haka annabi ya faɗa, ya ce sau uku. So buri ne wannan mai kyau. Muna fatan Allah ya yafe wa malam, Allah ya karɓi shahadarsa. Waɗanda kuma suke ta wannan abun, suke ta ƙoƙarin ganin cewa don samu biyan buƙatarsu za su yi ta kashe malaman addini ne, shikenan. Daman an yi faɗa da Allah, a bincika a tarihi waɗanda suka yi faɗa da Allah sun ci nasara. A bincika da musulmi da kafirai, a bincika da ai ba yau aka fara faɗa da Allah ba. Wanda suka yi faɗa da Allah sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Ko yanzu kuma ba za ma ku yi ku ci nasara ba. Kuma wannan mutuwar kuma ko yana mutuwa kuma wasu za su daɗa fahimta. Yanzu kar ka ga yadda ake warwasan kasa ɗin malamin nan, wani ma da baya ji yanzu yake ji. Kuma da yawa ɗaliban da suka yi kishin yanzu su ma yanzu za su ma yi karatun su ma. Kuma na ƙasan sun fi na saman fita ratsi. Na rantse da Allah, almajiran da ya tafi ya bari, na rantse da Allah sun fi shi tashin hankali ma. In dan wannan ne ake ji, to a zuba a gani. Haka kuma Allah yake kawo kowane zamani da waɗanda suke tafiya da su. Ina fata ana fahimta. Kuma mu in an kashe mu akan hanyar Allah, wannan abu ne mai kyau, abu ne da muke so, an taimaka mana. Da malam ma ka sani sallar kake ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, sadaka ya karɓa ko bai karɓa, wani ya zo ya kashe ka huta, shikenan. Kuma za ku gani manzo Allah ma ya bar duniya, an daina addini? Ba gashi baya nan ba, yanzu muna addini muna ta gugurmaya. To kuma dan wani malami ya mutu sai a daina addini? Sai a je da'awa ta abin nan? Mai mulki kuma tunda aka yi duniya ake mulki, akwai wanda ya tabbata akan mulki? To ba wani matsala a cikin wannan. Kuma wallahi malam, gugurmaya yanzu aka fara ta, babu gudu ba ja da baya. Wallahi ku ta kashe mu, wallahi ku ta kashewa. Wallahi duk da za mu fito daga gida, na rantse da Allah muna addu'a, ba mu tsammanin la Allah za mu koma gida. Wallahi, wallahi duk ranar da muka kwanta a gida muna tsammanin ba mamaki wani ya zo ya kashe mu. Wallahi, wallahi a hanya muna tsammanin wani zai iya buge mu. Wallahi mu mun yarda da wannan, mun sai wannan tuntunin. Wallahi kawai muna tafiya ne mun san ala qadrillah najlis, ala qadrillah wa nanamu, ala qadrillah wa namshi ala qadrillah. Sai mu daina.
Ba za mu daina ba. Ɗazu ɗazu nan muke magana ɗan uwa Malami Daurawa akan wani abu, yace wallahi Malam Abdullahi, yau shekara ta kusan 20 ban taɓa fita daga gidana nake tsammanin zan dawo ba, saboda ni na san muna da abokanan gaba na ta mutu. So ya kamata ku sani, duk malamin sunna, na rantse da Allah, idan ya fita da gida sai ya yi bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Shikenan, ka kashe mu, kai kuma ka rayu. A bar mu mu faɗi gaskiya, mu ja aya, mu ja hadisi, mu sharhi. A kashe mu, ƴaƴanmu su taso, almajiranmu su taso, danginmu su taso, sai me? Shikenan. Da a ce in ka kashe mu kai zaka tabbata, doka ka gama da mu. To amma an kashe mu kai ba za ka tabbata ba, sai me? Ai ta tafiya wallahi, wallahi ta tafiya. Muna fatan Allah ya yafe wa duk wanda suka yi mutuwar shahada. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.